Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda zai murya ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Abin da Ka Shuka kashi na 61. Maryam ta yi lub a jikinsa tana sauke ajiyar zuciya, amma duk da haka ta kasa yarda ba mafarki take ba, wai ƙanin Ammi shine mahaifinta. Mijinta mafi soyuwa a gare ta ɗan uwanta ne na jini. Amminta yar yar mahaifinta ce. Tana jan abin kamar almara, wai yau ita ce a jikin mahaifinta. Hajja na hawaye, ita ma ta taso ta rungume su duka a jikinta. Ammi ma hawaye take, Ummi ma haka, abin gwanin ban tausayi. Su Hanifa sun yi zuru kawai suna kallon ikon Allah. Bayan an gama koke-koken da al'ajabi, Ammi ta kira su mama ta sanar musu da abin farin cikin da tsantsar ikon Ubangiji. Sun yi mamaki su ma sosai, amma ikon Allah ya fi gaban komai. Maryam ta lamo a jikin mahaifinta da ya ƙi yarda ta bar jikinsa. Kallonta yake kawai cike da tsantsar ƙaunarta da mamaki. Shi yasa tun rasanta suka taɓa yin waya da Maryam ya ji muryarta a zuciyarsa ta dokantu da son ganinta, ashe yarsa ce ta cikinsa. Yau kan farin ciki da yana kisa da ya kashe Maryam. Har ta kira Gwaggo da Anti da Salima ta sanar musu. Gwaggo kusan zaucewa ta yi don mamaki, ta ji kamar ta yi tsuntsuwa ta zo ta ga Ahmad ɗin don ɗanta, don ta tabbatar da shi ɗin ne. Ami sosai ta yi farin ciki da wannan al'amari, shi yasa ashe tun da ta fara ganin Maryam ta ji ta shiga ranta sosai, kuma ta daɗa tana mamakin yadda idanun Maryam yake irin nasu, ashe ita ma jinin su ce. Har dare Maryam tana cikin danginta ana ta hira, abinci ma da ƙyar Ammi ta tilasta musu suka ci. Ganin dare yayi, Ammi ta ce Maryam ta tashi ta koma part ɗinsu. Ta kwaɓa fuska sosai ta ce a nan za ta kwana. Hajja ta ce Ammi ta ƙyale ta su kwana tare, babu alamun bacci a idanunsu. Maryam hirarsu kawai suke sha, Hajja na ba su labarin yan uwa. Sai can dare Maryam ta ga message ɗin Mustapha, buɗewa ta yi da sauri ta karanta, "I miss you so much, my princess." Maryam ta yi murmushi ta tura masa reply da "Missing you too, yayana." Ya yi murmushi lokacin da ya ga reply ɗin, dama ya san yau tare da abinta za ta kwana, shi yasa ma bai koma part ɗin ba, don ya san in dai ya je za ta ce za ta biyo shi. Shi kuma yau ya mata uzurin ta kasance da mahaifinta a wannan daren, don ya san yadda suke ɗokin ganin juna, daren ma ba zai ishe su ba. Ya ƙara tura mata wani text ɗin da "Ina taya ki murna haɗuwa da mahaifinki. Na yi farin ciki sosai da hakan, matata." Na tura masa reply da "Thank you", sannan na kashe wayata kuma muka ci gaba da shan hiranmu. Da safe na koma part ɗinmu, gyaran gado na tarar da yaya yana yi. Na tsaya a jikin ƙofa ina kallonsa ina murmushi. Sai yanzu da na gansa na san na yi missing ɗinsa. Ya juyo kalle ni, waro idanunsa waje sosai ya ce, "Yaushe kika shigo?" Na ce, "Tun ɗazu, har na yi sallama baka ji ba." Ya ce, "Tunaninki nake yi." Na ƙarasa kusa da shi cikin girmamawa na ce, "Good morning." Ya rungume ni a jikinsa tare da faɗin, "Morning, princess. How was your night?" Na ce, "Alhamdulillah and very very sweet." Ya yi murmushi tare da jan karan hanci na ya ce, "Sure." Na gyaɗa masa kai ina kallon cike da ƙauna na ce, "I'm sorry na barka jiya kai kaɗai." Ya ce, "Babu komai ai dear, kuma ko kaɗan ban damu ba ko kuma na yi fushi. Farin ciki kawai na yi tare da raya daren ta hanyar yin sallah don nuna godiyata ga Allah na ganin mahaifinki da kika yi, tare kuma da murnar matata ‘yar uwata ce ta jini." Na limshe ido ina ƙara kwanciya a jikin shi, hawayen farin ciki na taruwa a idona. Har yanzu mamaki da al'ajabin abin bai bar ni ba, amma idan na tuna ikon Allah ya wuce gaban komai, sai ne godiya ga Allah kawai. Cikin sanyin murya na ce, "I love you, my heartbeat." Ƙura mata ido Mustapha ya cikin tsananin jin daɗin kalamanta. Cikin tsananin shauƙi ya ce, "Repeat it again, please." Na yi murmushi, hawayen idona na zuba a kan fuskata, na ce, "I love you so much. I love you more and more, my hero, my husband, my bestie, my everything."
I love you for today, for tomorrow and forever." Rungume ta ya ƙara yi a jikinsa sosai kamar zai maida ta ciki. So da ƙaunarta na ƙara ninkuwa a cikin ransa. Kalamanta sun sanyaya masa zuciya ba kaɗan ba. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Thank you so much and I love you too." Na yi lub a jikin shi ina shakar da daɗin ƙamshinsa. Ya shafa cikina yana ya ce, "Na yi missing babyn mu." Na ɗago da kaina na ce, "Shi ma ya yi missing ɗinka sosai." Ya ƙara shafa cikin yana kallon cikin idona ya ce, "Da gaske?" Na ɗaga masa kai tare da lumshe idona don ba zan juri kallon ƙwayar idonsa ba. Ya sa tattausan tafin hannunsa ya share mini hawayen fuskata tare da jero mini wasu tsadaddun kalaman soyayya wanda suka sa na ji ni a duniyar sama saboda shauƙi. Daga ƙarshe kuma ya zarce da romancing ɗina. Sosai Abu yake nuna min ƙauna da tarairaya game da kulawa, haka ma Ummi da Hajja da Ammi wanda take bani wata sabuwar kulawa fiye da ta da. Ga ƙannena da ko da yaushe suna manne da ni. Sosai nake son yaran, tabbas jini da mahaifa ba ƙarya ba ne. Soyayyar su ma daban take. Bayan babbar sallah da sati ɗaya muka je Kano. Hajja da Abu suka yi wa Daddy godiya akan riƙon Mustapha. Sannan muka je gidan Gwaggo. Abu ya mata ta'aziyyar Inna da mahaifiyarta. Gwaggo ta dinga kuka cikin nadamar abubuwan da ta aikata a rayuwarta, musamman zaluntar Maryam da ta yi. Gashi duk mugunta da cutar da ita da ta yi, Allah ya kare ta. Ta aikata aikatau da niyyar ta wulaƙanta mata rayuwa, sai gashi sanadiyar aikatau ɗin ta haɗu da mahaifinta tare da auren mijina na kera sa'a, kuma ta zamo yanzu ita ce gatanta. Lokacin da muka biya ta asibiti duba Momi, sai da ne kuka saboda mawuyacin halin da take ciki. Kafarta da ta kare ta ruɓe, sai ɗoyi da wani ruwa mai wari take fitarwa. Ashe tana da shuga a jikinta, hakan yasa kafar ta ta ruɓe. Waje za a fita da ita a yanke kafar. Suhailat kam zuwa yanzu ta gane Mustapha ya riga da ya yi mata nisa, saboda yadda yake ba wa Maryam kulawa da nuna mata soyayya a gaban kowa tamkar ita kaɗai ce mace a duniya. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, ta ji duk duniya babu wanda ta tsana sama da Momi, domin ita ce tun farko bata bata tarbiyya ingantacciya ba. Gashi yanzu tana ji tana gani ta rabu da Mustapha wanda take masa masifar so. Yar aikin da take gani a wulakance ita ta same shi. Da muka je duba yayi Sadiq, ya dinga roƙo na gafara yana kuka. Ni ban san abin da ya yi min ba, amma duk da haka na ce masa na yafe masa. Sai da muka je Kaduna nake faɗa wa anti, ta ce ma ai shine wanda ya yi ta ƙoƙarin keta mini haddi. Ba ƙaramin ɗimuwa na da jin wannan mummunan labarin da na yi mamaki ƙwarai da jin yayi Sadiq ne yake yin fyaɗen. Na yi kuka kuma saboda tuna yadda ya nuna mini ƙauna, ashe duk ta yaudara ce. Ni ina ganin duk gidan babu wanda ya kai shi hankali, ashe fuska biyu gare shi. Ne masa addu'ar shari'a da kuma roƙon Allah ya ƙara kare mu daga mutane irin su da duk wani mai nufin mu da sharri. Daga Kaduna muka dawo Jos, muka yi shiri muka ɗara zuwa ƙasar Nijar. Dukkan mu mun zaga 'yan uwa da dangi namu da na mahaifin yaya, har kukan daɗi sai da na yi ganin jini na da yanda suke rububinmu da nuna mana ƙauna ni da yaya. Watan mu guda a can muka dawo gida Najeriya cike da kewar asalinmu, kamar kar mu taho su ma can da ƙyar suka bari muka taho. Bayan mun dawo da sati 2 muka dawo Kano da zama gaba ɗaya, inda muka tare a ƙaton gida mai kyau da Daddy ya ba wa yaya. Walima Ammi ta shirya mana bayan mun tare saboda farin ciki da faruwa abubuwa. Aka tara 'yan uwa da abokan arziki, aka ci aka sha, kowa ya tafi gida, ya rage daga ni sai yaya sai Baba Talatu. Da yaya ya sa anti ta ɗauko ta don ta dinga ɗebe min kewa idan baya nan, ita kuma ta taya ni aikace-aikace. Mustapha na zaune a ɗakinsa yana operating system. Maryam ta turo ƙofar ɗakin ta shigo a hankali, tana saye cikin bubu da aka ɗinka mata ita da wani yadi mai kyau red color. Cikinta ya fito ɗan wata 6 kuma ta ƙara ƙiba da murjewa. Sai tashin ƙamshi take mai daɗin gaske. Sallama ta yi masa cikin zazzaƙan muryarta. Mustapha ya lumshe idonsa cikin jin daɗin ƙamshinta da ya kai wa hancinsa ziyara. Ya amsa mata sallama tare da buɗe lumsashin idanunsa ya zuba mata yana jifanta da wani fitinannen kallo. Maryam ta ajiye tea flask ɗin.
Hannunta a kan bedside. Zama ta yi a kusa da shi tana murmushi, ta hura masa iska a ido. Ajiyar zuciya sauke, ya kwantar da kanta a kafaɗarsa. Suman kansa ta shafa ta ce, "Sannu da aiki, hubby." Ya shagwabe fuska ya ce, "Yauwa, Maryam." Tana murmushi ta ce, "Ka gaji ko?" Ya gyaɗa mata kai, kuncinsa ta shafa ta ce, "Sorry, ka kusa gamawa ai." Ya ƙara gyaɗa mata kai tare da shigewa jikinta. Hannunsa ya sa ya shiga shafa cikinta. Maryam ta ce, "Ga kofi ɗin na kawo maka, ka sha sai ka ci gaba da aikin." Ya bar jikinta yana faɗin, "To, princess." Zuba masa kofi ɗin ta yi a kwaf ta miƙa masa, ya karɓa ya yi bismillah ya fara kurɓa, idanunsa ƙur a kanta. Ta yi masa kyau ba kaɗan ba. Bayan ya gama shan kofi ɗin, na kwantar da murya cikin ladabi na ce, "Yaya, yaushe za mu je dubo Momi?" Ya yi min shiru, ya janyo laptop ɗinsa ya ci gaba da aikinsa. Na matsa jikin shi, na kwantar da kaina a kafaɗar shi cikin shagwaɓa na ce, "Yaya, kai min shiru." Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Ba za mu ba ne." Na ce, "Why?" Ya ce, "Kawai." Shiru na yi kawai ina kallon sa. Tun shekaran jiya Momin suka dawo, amma na yi na yi mu je mu duba ta yaƙi. Ya ɗago ya kalle ta, jin ta yi shiru na ɓata fuska tare da turo baki gaba. Numfashi ya sauke ya ce, "Bari na ƙarasa aikin nan, idan an yi sallah sai mu je." Na murmushi na ce, "Thanks." Ya ja karan hanci na ya ce, "Shikenan, an bar ɓata rai ko?" Na yi dariya ina ƙara lafewa a jikinsa. Bayan sallar isha'i muka je gida, gidan Daddy, muka dubo Momi. Mummunan halin da Momi take ciki ba zai misaltu ba. Ta rame, ta yi baƙi, ga babu ƙafa ɗaya, ga ƙuraje sun ƙara feso mata ta ko'ina a jikinta. Ɗakin da take gaba ɗaya wani irin ƙarni da wari yake. Momi tana ganin su Maryam ta fashe da kuka. Kasa haɗa ido ta yi da Mustapha saboda tsabar kunya da nadama. Su da take nufa da shari, gashi nan suna rayuwarsu hankali kwance cikin jin daɗi. Ita kuwa ga ta nan kwance da rayuwar wahalar da take, ta kwammace gwara mutuwa. Ɗayar ƙafarta ta ma da ta ji ciwo an nannaɗe ta da bandeji. Ita ma likitoci sun ce idan ciwon bai warke ba sai dai a yanke ta ita ma. Maryam kuka ta saka da ta ga halin da Momi take ciki. Maryam kuka ta saka da ta ga halin da Momi take ciki. Mustapha ya rungume ta ya rarrashe ta sosai. Na tsorata da duniya ganin halin da Momi ta tsinci kanta. Lallai rayuwa kayi da kyau. Kayi da kyau sai ka ga da kyau. Amma Momi abin da ta shuka shi ta fara girba. Suhaila tana Kaduna gidan anti, ta haihu sati 2 da suka wuce. Ta haifi ‘yarta mace, suna Momi anti ta sa wa yarinyar. Lokacin da suka zo duba ta, Momi ta ga yarinyar ta dinga kuka da ihu, abin duniya duk ya ishe ta. Zama kamar mahaukaciya sai surutai da faɗar abubuwan da ta aikata take yi. Bayan wata 3, rayuwa mai cike da jin daɗin farin ciki da kwanciyar hankali Maryam da Mustapha suke gudanarwa cikin tarairaya gami da tsantsar ƙaunar juna. Burin kowannensu ya ga ya faranta ran ɗan uwansa. An yi engagement ɗin Aliya da saurayinta da suke shan soyayya. Bikinta kafin azumi, ita da su Haidar da Zanurain har ma da Faruk duka za a haɗa a sha shagali. Momi ta haukace hauka tuburan, hakan yasa aka maida ta gidan mahaukata ake kula da ita a can. Suhaila kuwa Daddy ya ce tana yaye ‘yarta zai ɗaura mata aure da Kamal. Kamal bai yi musu ba lokacin da Daddy ya ce ya auri Suhailat, don har yanzu bai daina santa ba, kuma ko ba komai zai auri 'yar shahararren mai kuɗi. Suhaila ce dai bata yi farin ciki da auren Kamal ɗin ba, don son Mustapha na nan daram a ranta, kullum cikin kuka take da damuwa, ta ƙi haƙura. Anti kuwa bata kula ta sai kallo da ido. Abu ɗaya take maimaita mata shine Mustapha ya riga ya mata nisa, nisa na har abada. Sadiq ya koma abin tausayi, ko cikin mutane baya iya shiga saboda kunya da nadamar abin da ya aikata. Sai dai ya kulle kansa a ɗaki ya ta kuka yana neman gafarar Allah akan abin da ya aikata. Ga ciwo ya ƙi barinsa, ya tafi ya dawo ya sai ya tafi ya dawo yake masa. Daddy ya bayyana wa Ami abin da yake ransa game da ita. Da farko ta bijire don bata da niyyar ƙara aure a rayuwarta. Amma da Daddy ya haɗa ta da Hajja. Hajjan ta mata nasiha sai ta amince za ta auri Daɗin, amma ta ce sai bayan ta aurar da Umaima, tunda Umaima ta samu wani mutum mai mata biyu zai aure ta.
Ita ma ta haƙura da Mustapha tun da baya son ta, don bayan dawowarsa Kano ta kira shi a waya ta sanar masa tana son sa, shi kuma ya mata wankin babban bargo. Hakan ya sa ta haƙura ta karɓi ƙaddararta. Yau Litinin, yau Maryam an ɗanɗana yaƙin mata, wato haihuwa. Tun cikin dare ta fara naƙudar, sai kusan azahar Allah ya sauke ta lafiya, ta sunkuto ‘'yarta mace kyakkyawa mai kama da Mustapha. Da yamma aka sallamo ta suka dawo gida. Anti da Gwaggo da Baba Talatu ne tare da ita. Ami kuma tana hanya ba ta ƙaraso ba. Hajja da Ummi ma sai gobe za su zo insha Allah. Zaune nake kan gado, jaririyar tana kan cinyata. Anti tana gefe na, Aliya kuma tana ƙasan gado. Gwaggo kuma tana falo tare da Umman Salimat da Salimat. Kallon yarinyar nake ina jin wata irin zazzafar ƙaunarta na ƙara ratsa zuciyata. Anti ta dube ni ta ce, "Maryam, ki ba yarinyar nan nono ta sha. Tun ɗazu yarinya sai neman abinci take." Na bata fuska ban ce komai ba, kuma ban yi yunƙurin ciro nonon ba. Aliya cikin shaƙiyanci ta ce, "Nonon ne ba a son magani kuma dole sai an fito shi da shi mu kuma gan shi." Na harare ta. Anti ta haɗa rai ta dubi Aliya ta ce, "To ba za ki gani ba, tashi ki fita." Aliya ta tashi tana dariya ƙasa ƙasa. Kafin ta kai ga fita, Mustapha ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Muka amsa masa a tare. Aliya ta fice, anti ta masa sannu da zuwa, sannan ta miƙe ita ma tana faɗin, "Ki tabbatar kafin na dawo kin bata nonon ta sha." Na ce, "To." Mustapha na zaune a kusa da Maryam yana kallon su ita da bebin cike da ƙaunar su da ban sha'awa. Yarinyar ta fara mutsu-mutsu tana ƙoƙarin saka kuka. Mustapha ya dubi Maryam ya ce, "Yunwa fa take ji, ki bata abincinta mana." Na turo baki na ce, "Ni ban san yadda zan bata ba." A ya waro idon sa waje ce, "You mean tun ɗazu baki bata ta sha ba?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Me yasa?" Na ce, "To mutane sun yawa a ɗakin, kowa sai ya gama kalle ni." Bai ce komai ba, ya zuge zip ɗin rigar ta, ya yi ƙasa da rigar, ya ciro nono daga jikin bra wanda ya ƙara cika da ruwan nono. Ba tallafo yarinya ya sa mata a baki. Aiko ta yi wa nonon wata irin cafka. Na rintsa ido na tare da janye nonon da sauri. Yarinya kuwa ta sa kuka. Ya kalle ni da alamun tambaya. Na ce masa, "Da zafi fa." Cikin rarrashi ce, "Sorry, zai daina ai. Ki bata ta sha, kin ga kuka take." Na ƙara sa mata, ta fara tsotsa tare ta yi shiru. Ta fara tsotsa ta yi shiru. Ina kallon sa na ce, "Wannan bebin taka daga gani za ta ci, baka ji yanda take zuƙe ni ba." Ya yi murmushi saboda yanda ta yi maganar, ya ce, "Ai ba a ƙasa ta ɗauko ba, ke ma baya ke ma waye sani ko haka kika yi." Na turo baki na ce, "To ni ban ma sha ba, sai dai in kai ta gado." Ya kwantar da kanshi akan kafaɗar ta ce, "Ni ma ban sha da yawa ba ai, na shafa a na fuskarsa. Ina murmushi ban ce komai ba. Bayan ta sha ta ƙoshi, bacci ya ɗauke ta. Na cire nonon daga bakinta ina yamutsa fuska, na mai da shi cikin bra. Yaya ya ɗauke ta yana kallo kallo na, ya ce, "Zafin ne dai?" Na ce, "I, gashi duk ya mini nauyi." Ya ce, "Sorry, idan muka shanye ni da baby zai daina miki." Na shiru ina kallon shi, shi kuma ya ƙurawa bebin shi ido. Na kwanta a jikin shi na ce, "Ya kake jin ka yanzu? Ka zama daddy." Ya murmushi tare da kissing goshin yarinya ya ce, "Farin ciki mara misaltuwa, princess. Na gode miki sosai." Na rufe mishi baki da hannuna na ce, "Ka gode wa Allah domin shi ya bamu ita." Murmushi yayi ya ce, "Alhamdulillah, Allah ka ƙara bamu wasu masu albarka, ka shiryar mana da su bisa tafarkin addinin Musulunci." Na ce, "Amin. Ya magana karatu na tunda na haifa maka bebin?" Ya ce, "Sai kin ƙara uku." Mun yi wa Abu da anti da daddy takwarori. Na waro ido na ce, "Sai na tsufa kenan?" Ya ce, "A'a, ba za ki tsufa ba tawan." Cikin shagwaba na ce, "Ni dai ya please ka bar ni ne yi yanzu." Ya yi kissing lips ɗina ya ce, "Kin zama mama yanzu, ya kamata ki daina figirgima." Na yi murmushi na ce, "Ba zan iya dainawa ba in dai ina tare da kai kuma za ka rarrashe ni." Ya ce, "I like it, kuma ba zan gaji da rarrashin ki ba. Magana karatunki kuma, idan little Maryam ta yi wa yau, sai ki zaɓi duk ƙasar da kike so a faɗin Najeriya, a faɗin duniya, mu je ki yi ta karatunki har sai kin gaji. Cikin farin ciki na ce, "Da gaske yayana?" Ya ce, "Da gaske, gasken gaske ma. Tunda kika haifa min baby, kin gama min komai a rayuwar nan." Na duba, na duba, na ga babu abin da ya dace na saka mishi da shi face Hakan tunda shi ne babban burinki a rayuwa. Na yi miki alkawari, insha Allahu kina gama karatun za mu dawo nan gida Najeriya na gina miki katon asibiti naki na kanki. Na rungume shi ina ta farin ciki. Cikin tsananin farin ciki na ce, "Thank you so much, hubby. Allah ya kai mu time ɗin da rai da lafiya." Ya yi musu kyakkyawan runguma ita da bebin, ya ce, "Babu godiya a tsakaninmu, my love. Kin cancanta ne miki komai a duniyar nan, my princess." Na yi lub a jikinsa ina jin ƙaunarsa na ƙara ninkuwa a raina. Tabbas ni kam na yi dacen miji mai tsananin ƙaunata da ba ni dukkan wata kulawa da nake buƙata. A hankali na ce, "I love you so much, my world best." Ya ce, "Love you too, princess." Na lumshe idona ina ƙara manne masa, ina jin wata natsuwa na ratsa zuciyata. A yanzu bani da wata sauran damuwa ko matsala a rayuwata. Mustapha ma a nasa ɓangaren ji yake duk duniya babu wanda ya kai shi dace da mace ta gari mai haƙuri, tsafta, kyawawan ɗabi'u da uwa uba tarbiyya da biyayya ga addini. Zuciyarsa fes yake jin ta bashi da wata sauran damuwa. Tunda ya dace da mace ta gari, dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta gari ita ce jin daɗin rayuwar duniya. Ya Allah ka haɗa mu da abokan zama na gari, amin. To, alhamdulillah, duka a nan marubuci wannan littafi ta kawo ƙarshen bironta. Ni Mama Hanifa da muka yi wannan karatu muke fatan Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairi, ya kuma yafe mana dukkan kurakuranmu da muka faɗa ba daidai ba, wa'anda kuma muka faɗi don tunasarwa, Allah ka ba mu ikon ɗauka mai amfani da shi. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka ƙara masu lafiya. Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ka ji kansu ka gafarta masu. Mutane da dama da suke zaune a wuraren su basu da kwanciyar hankali, ya Allah ka dawwamar masu da kwanciyar hankali. Wa'annan mutane da suka hayyace mu, suka dame mu, suka hana wasu mutane daga cikin mu zaman lafiya, ya Allah idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirya mana da su, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah ka fi mu sanin su kuma ka fi mu sanin yadda za ka yi da su, ya Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, kuma ka ba mu ikon cikawa da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan ajalinmu ya zo. Bisalam.
Kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Walla babu mai iyawa. Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni duk kai zana baiwa. Da rairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iya. Mun shaƙu ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan baka tsoro ko da waƙa fafata. Komai na ce ma na sani ka saranta, alkawar na yi ma ni da kai babu rabewa. Ah, ni da kai babu rabewa. Kai ne ka zamto haske mai haskawa, duhun da ke rai kai ne mai korewa. Tuta ta so naka ni na yi ɗaukowa, mata ku kauce ni kaɗai yayi nunawa. A cikin gidanka ni.